To ala ayyi halin dai zamu bari wani mai tambayan ya shigo, duk da na ga network ya hana shi zama, insha Allah.
Na'am Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Duk da shi wanda ya tambayan baya nan, amma dukkan mun gamsu kuma mun fahimta. Ga Malam Rabiu ya ce zai tambaya, mun ɗauko shi. Malam Rabiu, barka da shigowa.
Barkanmu da dare, a karatu.
Sai ya ɗan ɗaga murya, ba na jin sa sosai, ban san ko na bane.
Malam Rabiu. Malam Rabiu, ka ɗaga murya.
Sai ya Abul Fatahi, tambaya ta.
Na'am.
Akwai ayar da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ce ban halicci mutum da aljan ba face sai dai su yi min bauta. To ta wani ɓangaren kuma na ji akan cewa ai an yi duniya don manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
An yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce to ai akwai ayar da ta nuna haka, duk da dai ba zai yi kai tsaye ka inkarin hakan ba saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Kuma yana da darajoji da dama wanda Allah ya bashi, ba sai an nisanta masa abin da ba shi da aya ba shi da hadisi ba. To amma dai ban sani ba.
Gaskiya ne.
Shine nake tambaya akai.
To masha Allah. To alhamdulillah, ita ce zan iya magana?
Na'am Maulana.
To masha Allah. A babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wato ban halicci aljinna, aljanu, wal insa da mutane ba, illa liya'budun, sai dan su bauta min. To abinda mutane suka kasa ganewa, wannan baya kora cewan Allah ya halicci duniya da abin da yake cikinta dan annabi. Saboda kai yanzu ba sayyiduna Rasulullahi ba, wanda shine ra'asul amri, ya rumfa saman rana, sallallahu alaihi wasallam, ba shi kadai ba, wato ba sayyidina Rasulullahi ba, kai kanka Malam Abubakar Rabiu, ƙasa ma da kake takawa, duniyan nan da ka gani, Allah ya yi ta dan ka ne, dan kai Allah ya yi ta a cikin Alkur'ani. Haka Allah ya faɗa: wal arda wada'aha lil anami. Ƙasa, duniyan nan da muke ciki, wada'aha, Allah ya ce mun halicce ta ne lil anami, saboda talikai, dan kai Allah ya wannan duniyan.
La ilaha illallah.
Yanzu kana ganin tunda Allah ya ce yayi duniya dan kai, ya kora cewan kuma ya halicce ka dan ka bauta masa?
La ilaha illallah.
Da Allah ya yi ka, ya yi duniya dan kai, bai kora dan ka bauta masa ba. Ka fahimce ni? Sannan zaka ga waɗansu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga faɗa a cikin Alƙur'ani wanda zaka sha mamaki, Allah ya ce ya yi wannan abin dan kai. Barka ji. Misali, in ka duba cikin Suratu Ibrahim, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajri fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhara. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya saukar muku da ruwa daga sama, ya fitar muku da tsirrai daga cikin wannan ƙasar, rizqan, arziki ne. Dan wa Allah ya wannan arzikin? Lakum, dan kai da ni da kowa da kowa. Ka ji abin mamaki, Allah sai ce wasakhkhara lakumul fulka, Allah ya yassare maka jiragen hawa na teku, litajri fil bahari, dan ta dinga ɗaukan ka tana tafiya a ruwa, bi amrihi, amma da izinin Allah. Wasakhkhara lakumul anhara, hatta ruwan teku da kaga Allah ya halitta don ruwan duniya, Allah ya yi su ne saboda kai, Malam Rabiu. Allah ya yi su ne saboda ni. Amma kaga wannan bai kora faɗin Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba. Haka in ka tafi cikin Suratu Ibrahim din, Allah ya ƙara faɗa, ya ƙara kawowa cikin Suratul Nahli, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sakhkhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amrihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqiluna. Allah ya ce ya sakhare muku, ya halicci dare dan kai, ya halicci rana dan kai, ya halicci wata dan kai, ya halicci taurari dan kai, dukkan su musakharatin bi amrihi, ya yassare maka ne saboda umarninsa. Amma fa inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Haka ayoyi ne amma ga masu hankali. Yanzu kana ganin ayi rana danni, ayi wata danni, ayi taurari danni, ayi ruwan duniya danni, ayi abubuwan hawa, ababen hawa duka danni, kana ganin kuma a kasa cewa duniya an yi ta dan annabi?
Subhanallah.
Zauninsa na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba cikin Suratul Hajji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawowa alam tara, shin ba ku ga annallaha sakhkhara lakum ma fil ardi, da abin da yake doron ƙasa Allah ya yi shi ne don ku ba, wal fulka Haka jirage ta jiri fil bahari bi amrihi. Allah tabaraka ta'ala ya sake muku jirage suna ɗaukan ku su kai ku yanda za ku so, amma bi amrihi, da izinin Allah. Wa yumsiku samaa an taqa alal ardi illa bi iznihi. Haka Allah ya riƙe sama ba za ta iya faɗowa ta danna ƙasa ba, wannan abin da izininsa ya riƙe saman ne fa duk da kai ka rayu. Haka in ka duba cikin Suratul Luqman, Allah tabaraka ta'ala ya ƙara kawowa duk abin da yake sama, ba ma wai abin da yake ƙasan ba ma. Allah ya ce alam tarau, ba ku ga annallaha sakhara lakum ma fis samawati, duk abin da yake sama Allah ya yi shi ne dan kai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa. Kai ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya rina ku da ni'imominsa wanda suke ɓoye da waɗanda suke zahiri, wasu kun san su, wasu ba ku san su ba. Duk wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi su ne, ya sakkare muku teku, ya sakkare muku abin hawa. Haka ya ƙara kawowa cikin Suratul Jashiya, wa sakkara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To ayoyi dai da yawa in za a yi ta kawowa sai a ɗauki ayoyi.
Na'am, abin da ya rage min yanzu, Malam Sayyidi Abul Fatahi.
Na'am.
Shi dama ɗan adam completely, wannan bayanin naka da kai, ɗan adam mai girman daraja ne.
Na'am.
Ɗan adam yana da girman daraja a gurin Allah, domin da halittu ba mai girman darajar ɗan adam. To sai dai kai tsaye kuma a ce an halicci duniya don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ke ganin kamar zai zama aƙida, za a iya cewa aƙidar suwa ne suna ganin cewa an halicci duniya don manzo Allah. Yan da ta aka ce an halicci duniya don ɗan adam.
Ai baka sani ba, Malam Rabiu, abin da yake tafiya, ai an ce wai ai wa izzul abdi izzu malikihi. In kaga bawa ya girma, kaga bawa ya samu ɗaukaka, to shugabansa ne maɗaukaki. Ka fahimce ni? Yanzu ma Rabiu, a nan yanda muke cikin wannan forum da ku, kawai sai wani ya yi request yana so ya yi joining, amma wanda ya request ɗin kawai sai ka ga sunan shi Kashim Shettima, Vice President of Nigeria, ya yi requesting. Dukkan mu zaka ga jikinmu ya kama rawa, da gaske yanzu vice president ne yake so ya shigo mu yi magana da shi? To wai vice president maɗaukaki ne ai, dukkanmu da mu da kai ba ma inkari, amma dan wa ya samu ɗaukakan? Dan Bola Tinubu, saboda sunan shi mataimakin Bola Tinubu. Me yasa ni da wani ba mu samu wannan ɗaukakan ba? Saboda mu ba mataimakan Bola Tinubu ba ne. Ka fahimce ni? To in an zo an ce maka ni da kai mun samu ɗaukaka, ba na buƙatan in ce maka wanda muka samu ɗaukakan ta dalilin sa manzo Allah ne, saboda shine shugabanmu, shine wanda Allah yake cewa ya annabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To fitilar da take haska mana hanya, annabi Allah ya ce shine fitila mai haske. To ai in ka ga mun hawa hanyar musuluncin nan, ayoyin da muka karanta yanzu muka gane Allah ya yi waɗannan abubuwan dan mu, to ai mu mun san an yi ta ne dan fitilar da suka haska mana hanya. Ka fahimce ni? Yawa. Sannan kuma in ka duba yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ku kuna rarrabe, Allah tabaraka wa ta'ala ya zama ya ɗinke zuciyan al'umma saboda albarkan manzan Allah. Allah ya faɗa alqur'ani, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Muna dab da mu faɗa wuta, annabi ne Allah ya turo shi ya zo ya tsamar da mu ba mu faɗa wuta ba. Sannan ka duba hadisin Muslim wanda manzan Allah yake gaya wa mutanen Ansaru, yanda yake annabi yake faɗa, kuma wanda ya shafi dukkan al'ummansa. Manzan Allah ya ce alam takunu dullalan fa hadakumullahu bi, da ai ku batattu ne, amma ba da ni Allah ya shirye ku ba. Wa kuntum alatan, da ku talakawa ne, fa agnakumullahu bi, da ni Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ku. Wa kuntum mutafarriqina fa jama'a Allahu bainakum bi, da a rarraba kuke, da ni Allah ya dinke tsakaninku. To duk wannan ni'imomin da ka samu din duka shine aka same su saboda albarkacin manzo Allah. In an ce Allah ya yi duniya da lahira dan ni, ya yi wata ya samu dare da rana dan ni, ba a ma bukatan a ce maka wai dan annaba aka yi, kaman bata baki ne. Ka fahimta? Kai kawai ka san dama dan shi din aka yi, alaihi salatu wassalam.
Yawwa. Mai kirari.
Sannan dala malam, kafin malam mai kirari ya faɗa, akwai abin da man Rabiu ya faɗa kalma.